Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana ke cewa tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zanen Dutse, wallafar Jibrin Adamu Jibrin Rano. Ga shirinmu dai gabata, mun tsaya ne a daidai inda babar Adnan take cewa da shi, yarinya tana da kirki, ka riƙe ta amana, ko da ba ka santa, ina horonka da wulaƙanci, kar ka kuskura ka wulaƙanta duk macen da tace tana son ka, in dai har da gaske take, don kuwa zai yi wuya ka samu wacce za ta so ka da gaskiya kamar ta. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta yi shiru tare da karɓar abarbar ta fara sha, shi kuwa kalamanta ne suka jefa zuciyarsa cikin wani tunani, suka ƙara masa ƙwarin gwiwa har ta kai ga ya yanke shawarar nuna mata duk abin da ta kawo, ya kuma nemi shawararta. Wannan ce ta sa ya ɗauko ɗaurin sabbin kuɗin da ta saka a cikin katin magani, waɗanda yake shirin mayar mata da su zuwa gobe, ya nuna wa umman tashi, ya kuma sanar da ita cewa har maganin da likita ya rubuta masa ita ce ta siyo. Abin da ya matuƙar ruɗar da shi shine ganin hawaye a idon umman nashi, waɗanda ba na komai bane face na tunanin tsohuwar rayuwarta mai ɗauke da tsohuwar soyayya. To me ya faru da ita ne a tsawon rayuwar tata? Anti? Na tambayi Nabila, ganin har a lokacin ta ƙi faɗa mana menene ya faru. Jin haka sai ta ce, me kake ci na baka na zuba? Kai dai ka ɗan ƙara sauraro na tukunna kaɗan. Ban sake magana ba, muka ci gaba da sauraron ta ta ɗora. Washe gari da safe kwata-kwata nan bai tashi da niyyar zuwa makaranta ba, duk da dai jikin umman nashi yayi sauƙi sosai. Amma ka kurum ya ji ba zai je makaranta ba, ƙware ya zauna tare da ita yana kallanta. Sai da lokaci ya ɗaga sosai, ya ga kiran abokinsa Nura. Ya ɗaga kiran tare da yin sallama, amma Nura ko sallamar ma bai samu damar amsa ba, ya ce, kana ina ne wai? Ya tambaye shi a ƙagauce. Ina asibiti mana. Adnan ya bashi amsar da kuma ta sa jikinsa ya yi sanyi. To yaya jikin umman? Ya tambaye shi. Eh, jikinta da sauƙi, shi ma ya amsa, kana ya ji ya ce, dama Dr. Isyaku ne ya zo zai text, kuma ya rantse duk wanda bai yi wannan test ɗin ba sai ya maimaita darasin shi a wannan shekarar. Shi ne fa na kira ka, na zaci ka taho, zan ce maka ka yi sauri ka ƙaraso ko zai barka ka shiga, ashe ma baka taho ba. Ya ƙare da ajiyar zuciya, yayin da shi kuma Adnan ya tashi daga kishingiɗan da ya yi cikin firgici. Yanzu ya za a yi kenan? Adnan ya fara maganar da ƙarfi kafin ya ƙarasa ya ji kiran ya katse. Ai ko babu shiri, ya miƙe yana faɗa ummansa abin da ya faru, ya kuma sanar da ita cewa zai je ya gani ko za a dace, saboda ya san halin malamin ba shi da kirki, tunda ya faɗa zai aikata. Ai kuwa haka umman ta yi masa fatan alkhairi, a gaggauce ya fice, ko shiryawa bai yi ba, ya kama hanyar makaranta. Sai dai rashin sa'ar da yayi, yana zuwa ƙofar ajin nasu malamin yana fitowa. Dan haka shi ma sai bi bayan malamin da niyyar ya masa bayanin umman shi cewa ta da lafiya suna asibiti, shine yasa bai zo ba. Ita kuwa Nabila tun daga nesa ta hango Adnan ya nufo ajin zai shiga, sai kuma ta ga ya juya kamar wanda ya bi malamin, sanadin da yasa ta bi bayansa da gudu kar ya rusa mata wani shiri nata. A daidai wannan lokaci kuma Salma daga gefe guda ita ma take nuna wa Awwal Adnan a matsayin wanda ya janye hankalin Nabila daga gare shi, ta ƙi sauraren shi. Shi dai Adnan duk bai san abin da yake faruwa ba, babban burinsa shine kawai Dr. Isyaku ya saurare shi, ya faɗa masa uzurin shi. Amma ƙenene dakta ya ce ba zai saurari wani uzuri nasa ba. Wannan ta sa ya juyo jikinsa a sanye, saboda sani da ya shi kenan ya faɗi darasin wannan malamin kamar yadda ya faɗa, saboda mutum ne mai kafiyar aƙida. To daidai lokacin ne ya ga mutum a gabansa kamar an jefo shi, ya zo ya tare shi, ya ɗaga kai ya ƙare masa kallo. Matashi ne baƙi mai belle. Kalle ni da kyau, sunana Awwal Sunusi Tangaran. Matashin ya faɗi sunan shuhurar mahaifinsa ta kuɗi. Na ji an ce kai ne kake hurewa Nabila kunne take raina mutane ko?
To dama zuwa ne maka gargaɗi, idan kana son tsira da mutuncinka, ka kuma gama makarantar nan lafiya babu matsala, to ka fita hanyarta. Nabila ba irin matan da zaka kula ba ce. Ya ƙarasa maganar har da nuna wa Adnan yatsa. Abin da ya matuƙar fusata shi kenan, ƙari akan fushin dakta. Wata ciyawa ce kuma Nabila? Kai ɗin wanda ya rako maza duniya ne, ke zaka zo kai min gargaɗi akan mace? Adnan ya masa maganar cikin ɗaga murya ba tare da tunanin komai ko tsoro ba. Ya ja tsaki. Inda Nabila ce kai ka santa ma, sai ka je ka kwaɗanta ta ka cinye, amma kar ka sake yi min magana irin wannan, ni ma na faɗa maka. Ya sake jan tsaki ya kewaye matashin saurayin da babu abin da yake yi sai dariya, kamar wanda ba shi ake faɗa maganar ba. Gabaki ɗaya mayar da idanuwansa kan Nabila da Nana, waɗanda Adnan ya wuce ta gabansu, tunda ba sanin su ba. Ita ko Nabila sai kawai ta sandare kamar babu jini a jikinta, jinta kawai ta yi kamar ta fashe da kuka, musamman bisa jin yadda Awwal ya dage sai dariya yake yi mata, yana yi mata gwalo, saboda ya san iya wulaƙancin dai Adnan ya wulaƙanta ta, ya muzanta ta a gabansa, ko babu komai shi buƙatarsa ta biya. Rana ta farko kenan da ta ji Adnan ya ba ta haushi, ya kuma sa dole ta fita a harkarsa, tunda dai a zahiri ya nuna ma baya son ta har yake kiranta da ciyawa. Kawai sai ta kaɗa kai ta yi gaba, ko magana ba ta yi wa Nana ba, wata suke tare. Ita ma Nana jikin nata a saɓule ta juya ta bi bayan nata. Gab da za ta shiga aji ta hangi Adnan a zaune a gefe shi kaɗai ya yi tagumi, kamar za ta wuce, sai kuma kawai wata zuciyar ta dawo da ita. Tana furin shi don nuna masa rashin dacewar abin da ya yi. Tana zuwa ta masa sallama ya amsa tare da ɗagowa ya kalle ta, sannan ta fara magana ta ce, gaskiya ka bani kunya Adnan, wallahi. Ka bani mamaki ta yadda har za ka iya buɗe baki ka kira Nabila mai tsananin ƙaunarka da ciyawa, kuma a gaban idanta, a gaban mutane. Irin wannan ce ta sa sau da yawa mu mata muke muku kallo a bauɗe, saboda sai mutum ya gama yi muku wahala, ya gama yi muku rana, da zarar kun samu wata dama ko kuma sai ku yi masa dare. Yanzu dai ga misali akan Nabila, kullum maganar ta ita ce Adnan, duk cikin gwalagwalan kayanta babu wanda za ta iya haɗa kima da darajarsa da ta Adnan, amma abin takaici a wurin shi ba ta wuce haɗa ta da ciyawa ba. Shin ka san iya adadin matan da Nabila ta ɓata da su akan sun aibata ka? Shin ka san iyakarin tsin rayuwar da Nabila ta shiga duka akan ka? To idan baka sani ba, bari na sanar da kai. Ko a yau ɗin nan ga ƙaramin misali, kowane ɗalibi ƙoƙari yake ya rubuta test ɗin dakta saboda kar ya kayar da shi, amma ita Nabila tunaninta kawai kai kar ka faɗi, kullum akan idanta kake zuwa kuma akan idanta kake fitowa, don haka ta san baka cikin ajin a yau. Sanin cewa rashin yin ka daidai yake da faɗuwarka yasa ita ta haƙura da tace jarabawar. Bayan ta gama rubutunta ta saka sunanka da lambarka ta bayar. Babu yadda ban yi da ita ba akan karte hakan, amma take nuna min ta san kai idan baka yi ba faɗuwa za ka yi, amma ita ta san ko bata yi ba ta san malamin ba zai iya kayar da ita ba tunda yana son ta. Da kaga mun taho wurinka da sauri, tsoro muke ji kar ka sanar da dakta uzurinka ya ɗauki sunanka bayan an riga an yi maka a samu matsala. Shine kuma mun zo muka tarar kana aibata ta a gaban wanda babu yadda bai yi a raba ta da kai ba, taƙi. Shine kai kuma duk wannan abin da take yi maka zaka watsa mata ƙasa a ido, har ka iya kiranta da ciyawa. Da na gama yi masa maganar ta yi kwafa ta yi gaba, ta bar shi cikin wani irin yanayi da ya fi kama da yanayin ɗan da farar da aka samu ɓacin rana aka damfare shi. Gabaki ɗaya jin kansa yayi ya kulle, har ga Allah maganar da yayi ba wai yayi ta ba ne don haka, yayi ta ne bisa dalilai guda biyu. Na farko dai saboda takaicin da yake ciki na rashin sauraron sa da dakta yayi, sai kuma wani baho da ya zo yana yi masa gargaɗi akan mace. Abin da ya fusata shi kenan, kusan yayi furucin ne don ya fusata shi. To amma ta yaya Nabila za ta fahimce shi? Ta yaya za ta fahimci cewa ba wai yayi haka ba ne don ya aibata ta? Abin da yake tunani kenan. Lokaci guda kuma tunanin test ɗin da aka ce ta yi masa ya faɗo masa. Bai dama tana so na har haka? Ya tambayi kanshi. Shi dai ya ji ana cewa soyayya tana sakawa a yi wa masoyi komai, amma bai taɓa ganin hakan a aikace ba sai a yau a gurin Nabila. Ya tuno irin tarin kuɗin da kayan dubiya da ta kai masa, ya sake tuno dogon saƙonta da kalamanta, duk sai ya ji ya fara gumi. Gaskiya ta taimaka min wallahi, bai kamata na mata haka. Ya zanci kanshi yana furucin a fili. Kawai sai miƙe bisa ji da yayi, lallai ya kamata ya je ya bata haƙuri. Haka kurum sai ya ji yana fargaba bayan ya nufi ajin. Tunani yake yi da wani idan zai kalle ta, kuma idan ya je ma me zai ce mata? Sauƙinta ma bai santa ba, duk da an ce masa ya wuce ta yanzu ba iya gane ta zai yi ba. Wannan ce ta sa kai tsaye wurin Nana ya nufa.
Wacce ya hango suna zaune su biyu da ita da wata mace da yake tunanin ko ita ce ma Nabila, saboda ganin da ya dukkan su ransa haɗa babu wacce take yi wa wata magana. Yana zuwa ya musu sallama, ya mai fuskantar wacce zuciyar shi ta bashi ita ce Nabila ya fara magana. Na san na yi miki kuskure Nabila, ban san kuma wani kalamai zan yi amfani da shi dan na baki haƙuri kuma ki fahimce ni ba. Ba wai na yi wannan maganar ba ne ba dan na tozarta ki ko na wulaƙanta ki ba. Wallahi magana ce na yi ta cikin fushi na rashin sauraro na da dakta ya. Sannan kuma na yi ta ne dan nima na fusata wannan ragon mazan da zai zo yi mini gargaɗi akan wata mace. Shi yasa na furta wannan mummunar kalma akan ki a tunanina dan ya ji haushi, ba wai dan ke ki ji haushi ba. Tunda asali ma ni ko sanin ki ban yi ba, ban taɓa ganin ki ba, ballantana na san kin zo gurin har ki ce ke na tozarta. Amma dan Allah dan annabinsa ina neman afuwarki, ina neman alfarma, kuma ni ma ki bani dama na gwada miki tawa soyayyar. A iyaka yau soyayyarki ta sake huda zuciyata. Wallahi Allah kenan ina son ki nima Nabila, ina ƙaunar ki a cikin zuciyata ɗaya a matsayin wacce zan rayu da ita rayuwa ta har abada. Ba dan komai ba kuma sai dan halaye da kyawawan ɗabi'unki. Sannan sai ya ja ya shiru yana kifil-kifil kamar wanda ƙwalla za ta fito masa daga cikin idanuwansa. Yana shirin sake buɗe baki ya magana kuma yaga ta tuntsire da dariya tana wani yatsa na baki, abin da ya matuƙar bashi mamaki. Daga baya kenan da ya maganar tare da sake yatsa na baki daidai lokacin da ta kautar da fuskarta daga gare shi, abin da ya sa shi shi ma ya mayar da kallon shi kan Nana, wacce ita kuma ya ga tana dariya. A daidai wannan lokacin ne kuma a can asibitin Rahina ce ta shiga ta ga Umman Adnan tana haɗa kayanta, wai ita a lallai ta warke gida za ta tafi. Tun bayar fitan Adnan da 'yan daƙiƙu tunanin al'amarin ya fara dawo mata, al'amarin da ko a mafarki ba ta son ta ganta a cikinsa, tun tana ƙoƙarin hana zuciyar ta kawo mata shi har ya zama ƙwaƙwalwarta ta gama tuno mata da komai tsaf. Nan take ta ji ba za ta iya zaman asibitin ba. Tana cikin haɗa kaya ne kuma Rahina ta same ta, babu kuma yadda bata yi da ita ba akan ta bari a sanar da likita, amma kawai ta ci gaba da haɗa ɗan ƙananan tarkacenta ta yi waje. Ganin haka ita ma Rahina babu shiri ta bi ta, suka yi waje zuwa bakin titi suka hau babur mai kafa uku ya ɗauke su zuwa gida. Bayan sun je gidan ma sai da ta iyaka dabaranta ta tura Rahina wajen abincinsu, saboda a lokacin ita kaɗai ce kawai take buƙata. Haka kurum ba ta son ganin kowa a tattare da ita. Bayan fitar Rahina kai tsaye wajen wata tsohuwar adakarta ta ƙarfe ta nufa. Bayan ta lalubo ɗan makullin da ta saka shi a ƙasar ledar ɗaki daga gefe, ta buɗe adakar ta fara ɗaɗɗaga kayayyakin saman, ta fito da wani babban hoto wanda kawai ta ƙura masa ido, sai hawaye shar akan kuncinta. Allah ne kawai ya san yadda take ji a cikin zuciyarta. A wannan lokacin kuma Adnan yana gaban sunana da ya ga tana yi masa dariya ta ce, ai ba wannan bace Nabilar da kake mata magana, wannan Salma ce, ga Nabila can a bayanka. Ta ƙare tana mai nuna masa matashiyar budurwa da ke bayan shi. Ya ga ta sauke kai tare da juyawa za ta tafi, ya yi sauri ya sha gabanta ya ce, Nabila, na san na yi miki laifi kamar yadda na san na yi nadama, don haka don Allah ki haƙuri, ki min afuwa, in dai har da gaske ne kina suna. Ta yi sauri ta ɗaga kai ta kalle shi har suka haɗa ido da shi sosai, jin kalaman nashi wanda ta san ko kaɗan ba ta tantama akan irin sanda take yi masa. To amma kuma gaskiya ya ba ta haushi sosai yadda ya iya aibata ta a gaban wanda ko kaɗan ba sa jituwa. Shi yasa har a lokacin zuciyarta bata daina ƙuna ba, kawai sai ta sake kewaye shi ta gaba. A wannan karan har da kukanta sosai na da take ji a cikin zuciyarta a kare. Abinka da sabon shiga a soyayya, Adnan ya rasa takamaiman abin da ya kamata ya yi. Shi dai ya san bai kyauta mata ba, kamar yadda ƙawarta ta faɗa. To amma kuma tunda ya bata haƙuri, ai ya kamata a ce ta saurare shi. Ya sa ga baki ɗaya sai ya rasa abin da zai yi, har zuwa lokacin da ya ga wacce ake kira da Salma ta miƙe, da alama kuma waje za ta fita, har a lokacin tana yi masa dariya. Yawwa Salma, dan Allah mu je ki taya ni bata haƙuri, tunda ke ƙawarta ce wataƙila za ta fi sauraron ki. Kawai ya ji maganar ta faɗo masa a matsayin mafita, yayin da ita kuma Salma ta saki baki tana kallon shi, jin yadda ya kama sunanta raɗau, kana ta gimtse dariyar da take yi. Haka kurum sai ta ji ya yi mata kwarjini ta yadda ta gaza iya musa masa. To mu je, ta tsinci kanta da amsa masa bayan ta yi masa murmushin yaƙi. Kana ta gaba yana binta a baya har zuwa wajen Nabila wacce suka tarar a wajen motar ta, ta ɗauko robar ruwa. Kafin kuma Salma ta fara magana, shi ya fara yin magana. Ga ƙawarki nan nazo da ita ta taya ni baki haƙuri tunda ni kin ƙi sauraro na. Sannan sai ya shiru yana kallon ta yayin da ita kuma ta shiga nazari.
Har cikin zuciyarta ta ji daɗi sosai kuma ta haƙura, musamman ma da yake a gaban munafuka Salma yake ba ta haƙura. Ta san yanzu dai ba ta da bakin yi mata gori ko aibata ta. To amma kuma ta yaya za ta nuna masa cewa ta haƙura? Saboda ga baki ɗaya kuma sai ta ji kunyarsa take ji. Kin haƙura? Salma ta yi ƙarfin halin tambayar ta, ganin ta sunkuyar da kai ba tare da ta yi magana ba, yayin da ita kuma ta yi murmushi ba tare da ta ba ta amsa ba. Ya jikin Umma? Ta canja musu tashar hirar ta hanyar tambayar Adnan tana mai kallonsa. Umma ta samu sauƙi, ya ba ta amsa yana dariya bisa ganowa da yi kamar ta haƙura, amma ba ta son faɗa masa ta haƙuran ne da baki. In ta ce ma na yi miki godiya na ɗawainiyar da kika jiya. Ta harare shi da wasa tana ɗan yin murmushi. Idan an tashi za mu biya ta asibiti sai mu sake duba ta. Ta sake canza tashar hirar tasu, tana ƙoƙarin buɗe robar ruwan da ke hannunta. Salma kuwa gani da ta kamar da gayya suke mata wannan abin a gabanta don su baganta mata. Kawai sai ta saka kai ta yi gaba, ko kallon su ma bate, ko kallon su ma ko sallama ma bate musu ba. Tana ji Adnan na yi mata magana amma ko juyawa bata yi ta kalle shi ba, ta yi gaba. Abin da ya matuƙar faranta ran Nabila kenan, har dariyarta ta fito fili. A dariyar me kike yi kuma? Ya tambaye ta bayan ya karɓi robar ruwan a hannunta, ganin tana kicikicin wanke fuska. Yana zuba mata, tana wankewa tana bashi amsa. Dariya nake ta farin ciki mana da kasa ne. A'a, na lura kamar Salma kike wa dariya fa. Mai tare numfashinta yayin da ita kuma ta sake kwashewa da dariyar jin furcin nasa. To ai shikenan, ta bashi amsa. Kafin ya magana kuma ta bashi labarin yadda abin yake. Ai ita wannan da kake gani ita ce take goyon bayan Awwal, tana ƙara masa ƙarfin gwiwa. Don haka na san yanzu ma takaici ne yasa ta bar wurin nan kar jininta ya hau. Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya. To, cewar Adnan, ai ko yanzu duk wanda baya son soyayyar mu sai dai ya mutu. Don ko ni ban san soyayya tana da muhimmanci ba ma sai a yau da aka sadaukar min da test saboda ita. Nabila ta ɗago kai tana kallon shi a kunyace, bata ce da shi komai ba ya ci gaba. To amma anya babu ganganci a cikin harkar nan kuwa? Kin san fa dakta da tsatsauran ra'ayi. Ta yaya kike tunanin zai sake miki wata jarabawar? Ta ɗago kai ta kalle shi tana murmushi ta ce, ba sake min zai yi ba, makin zai bani. A shi a hakarsa wai san shi nake yi, dan haka na san ba zan samu wata matsala da shi ba idan na je na same shi. Ta yi shiru ganin yadda Adnan ya ƙura mata ido yana kallon ta. Lokaci guda kuma ta ga yanayin shi ya sauya daga murmushin da yake zuwa alamu na damuwa. Ya dai? Ta tambaye shi, yayin da shi kuma sun koyar da kai ba tare da ya tanka mata ba. Kai min magana dan Allah. Ta saki nana ta buƙatar ta, tana mai kafe shi da ido cikin yanayi mai kamanceceniya da irin nashi yanayin na damuwa. Sanadin da yasa ya saukar da ajiyar zuciya kenan ya ce, ban taɓa yin soyayya ba Nabila, amma kuma a ɗan wannan lokacin ina jin a raina ina ma ba za mu taɓa rabuwa da ke ba har abada. Ina ma a ce kullum kuma koyaushe na riƙa samun wannan yanayi da muke tare da ke. Sai dai kuma ko ni idan aka tambaye ni kuma aka buƙaci na yi adalci na zaɓa a tsakanina da Dr. Isiyaku ya fi dacewa da ke, zan ce shi, ba don komai ba sai dan dakta ya fi ni komai. Ya yi shiru tare da sauke wata ajiyar zuciya da ke nuna karayarsa a fili, sannan ya ɗora da cewa dakta ya fi ni komai da za a iya san namiji dan su. Attajiri ne kuma babban mutum ne, mai babban matsayi, mai ilimi ne, ba wai iyaka digiri ba. Haka nan sananne ne shi, mai alfarma a duk inda ya shiga, amma ni fa? Ya ƙare da tambayar yana kallanta da tunanin ganin ita ma ta karaya, sai dai abin da ya bashi mamaki shine ganin dariya akan fuskarta. Lokaci guda kuma ta kafe shi da ido tana jin wani irin yanayi na ƙaunar shi a cikin zuciyarta. Ba sanar da kai ne cewa ma'aikaci zan ɗauka ba, da za ka riƙa lissafo min wani karatu na dakta da kai baka da shi. Gwamnati ce take neman masu babban mukami a karatu a wajen ɗalibai ma'aikatan aiki, amma ita zuciyar soyayya wanda jininsu ya haɗu kawai take nema a matsayin muradinta. Kai kuma kai ne muradin nawa, kai ne kuma wanda jinina ya haɗu da kai, kamar yadda kai ne namiji na farko da na fara so, ba dakta ba. Kuɗi kuma da kake magana ko kaɗan ba sa gabana, don kuwa su kuɗi a lokuta da dama su ne makamashin da suke babbake ƙauna ta gaskiya a zukatan masu su. In dai muna rayuwa wata rana zan baka wani labari wanda shi zai fito maka da ainihin ra'ayina a kanka a matsayinka na talakan da nake so. Amma kafin sannan zan so ka yi mani wani alƙawari. Yayin da shi kuma ya gyara maƙaƙƙiyar muryarsa ya ce, ina jin ki. Jin hakan ita ma ta ce to.
Ina son ka yi mana alƙawari daga yau mun zama masoya wanda ba za mu taɓa rabuwa ba har abada. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan soka da zuciya ɗaya. Zan soka kamar zan bauta maka insha Allah. Da ya shiru tana kallon shi tana mai son jin amsar da zai bata. Sai dai yayi dariya ganin yadda babu wata alama ta wasa a tattare da ita lokacin da ta yi wannan furucin, sannan ya ce da ita, komai muƙaddari ne a rayuwar ɗan adam, amma insha Allah in dai wannan ce matsalar ki, to daga yau ki daina tunaninta. A daidai lokacin da take murna tana dariya, a daidai lokacin wasu fuskoki uku suna can suna kallanta daga nesa ɗauke da mabambantan ƙuduri. Fuska ta farko na nace wacce take cike da farin cikin ganin samun nasarar ƙawarta ta. Fatan ta kawai ƙawarta ta kai ga nasarar da duk wasu masoya suke fata. Yayin da a gefe guda kuma Awwal da Salma, masu fuska ta biyun Awwal ya cika da tsananin baƙin ciki bayan famfashi da Salma ta je ta gama yi, ta zo tana nuna masa su. Idan kuma maganar ƙudurin shi za a yi, ba shi da wani buri da ya wuce na ganin bayan wannan soyayyar tasu. Su ko a jikinsu ba su san ma wani yana can gefe yana kallon su ba, su kawai suke yi kamar ba ranar suka fara haɗuwa ba. Har zuwa lokacin da ita mana na Safiya ta ƙaraso wurinsu, ganin ba su da niyyar komawa aji, aka ci gaba da hira tare da ita. A cikin wannan halin kuma hankalin Adnan ya ɗan kaɗa irin kaɗawar da network yake yi lokaci-lokaci. Ba ko ina ya kaɗa da shi ba, asibiti ya kaɗa da shi, da ya tuno masa da batun umman shi da ya baro tana kwance. Duk da dai ya lura jikinta ya yi sauƙi sosai. Lokaci guda kuma ya shiru daga surutun da yake yi, ya zaro wayar shi tare da lalubo lambar Rahina, wacce ya san zuwa wannan lokacin dai ya ci a ce ta ƙarasa asibitin.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Masu waro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na